أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Tashar da muke kawo muku fa'idoji da magunguna waɗanda ake amfani da su domin samun waraka akan cututtuka waɗanda suke damun al'umma. To a yau ga wata fa'ida za mu yi muku bayaninta wacce ɗa namiji ko kuma ‘ya mace za su iya amfani da ita. Wannan fa'idar tana amfani kamar ɓangaren ma'aurata waɗanda ba sa jin daɗin kusantar junansu, wanda za ka ji mijin yana cewa shi in yana kusantar matarshi ba ya jin daɗi ko ba ya jin komai, ko wacce ita macen za ta ce lokacin da ake kusantar ta ba ta san jin daɗi ba kwata-kwata, ba ta jin daɗi, ba ta jin komai. Wata ma za ta ce ba ta gamsuwa kwata-kwata, ko wacce take jin zafi ko rashin sha'awa ko bushewar gaba. To insha Allah wannan fa'idar a yi ƙoƙari a haɗa ta, hatta mata waɗanda suke da buƙatar samun haihuwa za su iya amfani da wannan fa'idar. Amma wannan fa'idar ɗa namiji ko ‘ya mace in dai babu aure to kar su yi amfani da wannan fa'idar. Domin wannan fa'idar tana taimakawa wajen ƙara sha'awa, tana taimakawa wajen maganin saurin inzali ga maza, tana taimakawa wajen ƙara ruwan maniyyi, sannan tana taimakawa wajen ƙara kuzari da saka jin daɗi da nishaɗi a lokacin kusantar iyali. Kuma kamar yadda na faɗa, ma'aurata gaba ɗaya guda biyu za su iya amfani da wannan fa'idar. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda uku. Abu na farko shi ne za a samo kanumfari, abu na biyu shi ne za a samo maltina, sannan abu na uku za a samo madara ta gwangwani. Waɗannan su ne abubuwa da ake buƙata. Da farko aka samo kanumfari, za a ɗebi kamar teaspoon, ƙaramin cokali guda ɗaya, sai a samu wani kofi a zuba a ciki. Sannan za a kawo maltina rabin gwangwanin, idan mutum ɗaya ne zai yi amfani da maganin kenan, za a kawo maltina rabin gwangwani sai a zuba a kan wannan kanumfarin, sai a bar shi na tsawon awa 2, ma'ana a jiƙa wannan kanumfari da maltina na tsawon awa 2. Bayan ya yi awa 2 za a iya tacewa ko kuma a sa cokali a cire wannan kanumfarin daga ciki. Sannan a kawo madaran nan ita ma rabin gwangwani sai a zuba a kai, sannan a juya. Za a sha ne awa 1 kafin a je kusantar iyali. Sannan idan mutum biyu ne za su yi amfani da shi, ma'ana miji da mata, za a yi amfani da kanumfari cokali ɗaya, maltina a juya gwangwani ɗaya shi ma a jiƙa shi. In aka tace sai a juye gwangwanin madara guda ɗaya, in aka tashi sha sai a raba kowa ya sha rabi-rabi. Haka za a yi, amma ba a so a yi wannan haɗin ya wuce na kwana 3. Insha Allahu kamar yadda muka faɗa, in dai rashin jin daɗi ne ko rashin gamsuwa ko bushewar gaba ko rashin samun nishaɗi ko saurin inzali ko ƙarancin sha'awa, duka wannan fa'ida tana magancewa. Saboda haka ‘yan uwa maza da mata masu fama da ɗaya daga cikin waɗannan matsaloli za su iya jarabta wannan fa'idar, insha Allahu za a samu biyan buƙata. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan ‘yan uwa, kowane lokaci ana jin daɗin shirye-shiryenmu da muke kawowa a wannan tasha, waɗanda ba su yi subscribe ba su yi subscribe na wannan tasha mai suna Mai Jalalaini TV, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a kowane lokaci muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar maganinmu haɗaɗɗe akan kowace irin cuta zai iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ko ya kira mu direct ta number waya wanda muka bayar a cikin lokuta da muka bayar. Mun gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.